Wannan yarinyar take ko a ina take a cikin garin nan, ka nemo min ita yanzu yanzun nan. Tunda ya ce ya raba mu'amalarsa da ni, ni ma na datse. Tunda akan tiye min haka, sai na kashe ta in ga me zai faru. Na rantse da Assamadu sai na nemo ko ina ta takaje kai wannan aikin. Tunda shi ya ce zai iya kyankyasa kwan ya kyankyashe.
Domin jonewa da wannan tasha ta masoya, za ka iya yi mana magana, za ki iya yi mana magana ta wannan namba domin jin ya tsare-tsarenmu suke. Muna koyar da abubuwa da dama, sannan muna ƙirƙirar abubuwa da dama a dangane da lamarin da ya shafi soyayya. Muna da tsare-tsare da dama waɗanda muka gina wannan al'amari a kansa. A cikin ayyukan da muke yi, ga kaɗan daga ciki. Muna koyar da samari ta yaya za a yi ka rayu da mace kana kyautata mata ba tare da ta gaji da kai ba. Ta yaya za a yi ka kula da zuciyar mace ka kawo haske a cikin rayuwarta. Ta yaya za a yi ka lallashi mace a lokacin da ka ɓata mata rai. Ta yaya za a yi ka kula da macen da kake so ka aura. Ta yaya za a yi ka ba matarka haƙuri bayan kai mata laifi. Mata, ta yaya za a yi ki kula da saurayinki ya gaza kula kowace mace sai ke? Ta yaya za a yi ki sace zuciyar masoyinki a kowane lokaci ya ta tunaninki? Ta yaya za a yi ki kawo haske mai yawa a cikin rayuwar masoyinki? Wannan fa kaɗan kenan.
Sanin kanka ne 'ya'yanka takwas gabaki ɗayansu shegu.
Ki kwaso yara ki kawo su gidan ubansu. Ɗa mai sunan ɗa ɗan shege wanda ni na haifa ni ƙwallon shege ya fi ɗa 100.
Na sa yaron naka a Islamiyya ɗaya.
Uwarki minahika, ni na gaya miki cewa ki samun 'ya'yana makaranta?
Iskanci na zaɓa, kuma shi zan ci gaba da yi.
Me kika yi iyayenki suka wulaƙanta ki haka?
Akan kawai na yi cikin shege sau uku, kuma 'yan bibi nake haihuwa. Na haifi 'ya'ya shidda a cikin gidan iyayena ba tare da aure ba, kuma duka suna raye.
Naki akan kawai kin haifi 'ya'ya shidda ba tare da miji ba za su wulaƙanta ki, wannan wani iskanci kika yi?
Kai ne Malam Yunusa wanda ake ma laƙabi da kwana sallah?
Eh, bawan Allah.
Inusa na heƙe ma uwa.
Iyayena suka tsine min.
Suka ce maka ka tai ka gani. To duk wani wanda ka san aka ce mai tai ya gani, ni yake gani. Ina da manya-manyan sana'o'i a hannu, kama daga safarar mata, safarar koken, sai da bindigu.
Ni makaho ne. Mutumin banza wanda ya biye ma ƙwallon shege.
Na rantse da iskanci na, na rantse da rashin mutunci na, na rantse da rashin tausayi na, na rantse da lalacewata da kuma jama'an da na lalata.
Ke baki san yanzu kyan ɗa ya bijire ma iyayen shi ba? Ki bijire ma ubanki ki ji daɗin rayuwarki, amma me kin tsaya kin ce wani ke mahaifinki, to zan raba shi da duniya, idan ya mutu shi kenan sai ki yadda kike so. Ke ma fa shegiya ce na sani.
Ni kaina na san 'yar iska ce. Ubanka. Allah ya isa leɓena da ka tsotsa.
Shin ka ko san ina za ka je ka kalli wannan fim mai suna Ƙwallon Shege? Shin kin ko san ina za ki kalli wannan shiri mai suna Ƙwallon Shege? Ƙwallon Shege ƙanin Shaiɗan shiri ne na musamman wanda ke nuna rayuwar wani fitinannen bawa wanda aka yi a baya. Ƙwallon Shege shi da kanshi ya kashe uwarshi ta hanyar ratayewa a gaban shi ta mutu. Ƙwallon Shege shi ne ya kashe mahaifinshi ta hanyar bubburma mai wuƙa a ciki. Ƙwallon Shege gabaki ɗaya ƙannen shi mata kashe su yayi ta hanyar fyaɗe. Ƙwallon Shege duk wata zuri'a tashi da dangin shi shi ya sanda su lahira. Ƙwallon Shege ya fitina kowa a garin da yake, babu yarinyar ta tsallake ma sharrin shi ta hanyar fyaɗe. Ya lalata samarin garin, ya lalata al'ummar garin, kai shi gabaki ɗaya ƙasa yake lalatawa. Ka garzaya Taurari Star TV, ki garzaya domin kallon wannan shiri Ƙwallon Shege Mugun Bawa, ana mai laƙabi da ƙanin Shaiɗan. Ƙwallon Shege ƙanin Shaiɗan, da ka yi searching a YouTube za ka ga su ga su nan birjit, episode daga 1 sama da 100.
Wannan kuma shiri ne na musamman wanda an gama tsara shi. Episode ne daga 1 zuwa 150, duka suna nan tafe. Yanzu haka an wuce episode 100.
Baby, ban leɓenki in miki kiss.
Ni dai a'a, bana so.
Dauda Kahutu Rarara, wallahi ko za mu bindiga da ni da kai yau sai ka cika min alƙawari.
Ni ban gane ka ba.
Haka ma za ka ce kenan. A lokacin kamfe akwai wani alƙawari da ka yi min, idan kuma ka manta in tuna ma.
Ni fa ban yi ma kowa alƙawarin komai ba.
Saurari wannan ka ji alƙawarin da ka yi min na cewa ni za ka ban jan miya.
Sai ka yi takwas talaka sai ya sha jami'a.
Kuma ka ƙara haƙuri, ai akwai zaɓe na gaba. Ka bi mu ɗin za ka ƙara samun jan miya.